Kai, abin da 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 kai.
Eh, ku yi mata da abin da ya kamata. Ga nan a hanya. Kira kuma na Metro Ladi. Yau. Eh, ya.
Waye ya bashi wannan shashashan ne ya baka lasisin tuƙi? Eh, za ka zo kawai ka tare mana hanya.
Amma ai na baki da ba da.
Wallahi ba zan haƙura ba. Tabɗija.
Ya haƙuri. A'a. Da ya riga an ba abin da ya farko, to mu haƙura kuma mu je.
Ba zan koma ba. Akan menene yana taurin me yake yi? Zai zo ya buga mana mota, eh? Ba zai yiwu ba.
Ya umma.
Gafara. Bani, bani. An tsama motar zan yi. In fasa in gani.
Ni kuma in haɗa ki da hukuma ba? Wallahi, ai ɗaiɗai da ke.
To kin ji ko?
Kuma?
Ya haƙuri dan girman Allah Hajiya. Je mai abin da ke gaba.
Ita ki gawa zafin kai?
Yi wa ido lullubi, zuciya ta bakanta ta rufe, in asiri ya toni waye zai rufe, ga ragowar mutunci duka ya kife, abin da kai shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya.
Likita, ya jikin nata, ta aihu ne?
Na mijinta.
Ni ne mijinta.
Ka biyo ni ofis.
To yanzu likita, menene shawarar ka akan wannan abu?
Za a iya ceto ranta. Amma ka san matsalar? Sai dai ku yi haƙuri saboda daga wannan manajin za ta iya sake haihuwa. Sakamakon mahaifarta ta samu matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gane, ka yi haƙuri. Ina da wani aboki ya ƙwarance akan irin wannan aikin, in Allah yadda na san zai yi aiki kuma za a samu nasara a kai.
To likita, dan Allah dan Annabi ka daure ka haɗa mu da shi. Ni ko nawa ne zan iya biya a mata wannan aikin dan Allah.
Insha Allah ba damuwa. Na gode.
Abin da kai, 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 abin da kai. To shin wai mai hakan yake nufi? Don son kai sai a kwashe zunubi, duhun kai ya yi wa ido lullubi, zuciya ta bakanta ta.
Duk gwajin da za mu yi mun gama gwaji, amma sai dai ku yi haƙuri da sakamakon da za mu sanar muku. Gaskiya wannan yarinyar taku ba za ta ƙara haihuwa. Kuma ba wai ba za ta samu cikin ba ne, za ta iya samun ciki, amma da ya kai wani ɗan lokaci zai zube, ba zai zauna ba. Sai dai idan ana so ta haihu, da zarar ta samu cikin, cikin in ya kai wani lokaci sai ku zo mu zare ɗan ko abin da aka samu za mu saka shi a cikin kwalba a rene shi.
Haba da Allah ɗan nan, kankare na min hankali. Wane irin kwalaba? Babu mai saka min ɗa a cikin kwalaba. Ka ji min.
Hajiya, biki ji ko fahimci abin da nake nufi ba ne. Ba ɗanki za a sa a kwalba ba. Jikanki ma in sirkar taki sa samu ciki shi za mu saka a kwalba.
Kankare na min kanka wayo kaji? Ba fa zan taɓa yadda ba. Ba za a saka min ɗa a cikin kwalaba ba, ba zan amince ba.
Mama, yi haƙuri mana.
Yi haƙuri ki bari su faɗi abubuwan da ya kamata a yi akan yarinyar nan, dan Allah dan Annabi.
Ai in ma har da mai faɗan wani abu, ni ce, kuma saki za ka yi, babu dama zama da ita ta iya ƙare.
A'a, bai kamata a yi mata wannan abun a cikin wannan lokacin da take ciki ba. Saki fajiya don ta samu larura, a ɗan ƙara haƙuri a gani ana magani ko Allah zai sa a dace, amma bai kamata a ce an sake ta.
To idan ba za ka sake ta ba ko sai ka tafi kasuwa ka siyo wata sabuwar uwar, amma ba ni.
Zuciya ta bakanta ta rufe, in asiri ya toni waye zai rufe, ga ragowar mutunci duka ya kife, abin da kai shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya.
Ba za ta taɓa yiwuwa ba, ba kuma zan yadda ba, ba zan amince ba. Ba kai ba zama da yarinyar nan. Sai ka sake ta dole. In ba haka ba, sai dai ka je ka nemi wata uwar sabuwa ba dai ni ba. Kuma ka tashi mutum. Yi min shiru. Amma me? Ni ce mai faɗan yadda za a yi, ba kai ba. Don haka ka tashi mu tafi ni ce.
Kina ganin rayuwa zai yiwu a haka, anti? A ce ban taɓa jin daɗin zaman aure ba? Kullum cikin hantara nake ni da uwar mijina. Ina bacci fa za ta zo ta same ni, ta gaggaya min magana. Babu yadda zan iya da ita, mijina ma babu yadda zai iya da ita. Haka kawai za mu zauna mu haƙura mu sa mata ido.
Babu komai, ki yi haƙuri. Duk abin da ya faru zai yi ƙarshe, insha Allahu. Komai zai wuce, ki ci gaba da haƙuri. Wata ran sai labari.
Haƙuri ya yi ƙanƙanta ya hana ido na zubar ruwa. Haƙuri ya yi ƙanƙanta ya cire min ɓacin ran da yake damuna. Na yi haƙuri, na yi haƙura. Har na fara tsanar kaina. Ki duba fa ki gani. Ina ji ina gani. Ta zo ta janye min mijina ina kwance a kan gadon asibiti. Yanzu da mutuwa zan yi, ba sai dai in mutu ba.
Duk wannan ki rabu da shi. Ki saka a ranki mijinki yana son ki kuma yana ƙaunar ki. Kuma yana ƙoƙari iya ƙoƙari wajen sanar da mahaifiyarsa cewa ke ce kaɗai matan da ya fi dacewa ku zauna tare da shi. Don haka ki ci gaba da haƙuri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Lafiya na ganka haka, me ya faru?
Duk iya ƙoƙarin da zan yi na yi. Amma abin ya faskara. Na kasa.
Baka kasa ba. Ka ci gaba. Wata ran sai labari. Kana iya ƙoƙarinka.
Habib, ka sha wahala a kaina. Ka daɗe kana ba ta haƙuri. Ka daɗe kana lallashi na. Amma har yanzu babu wani abu da ya sauya. Abin da dai na daɗe ina gaya maka, shi ne yau zan sake gaya maka. Kawai ka yi haƙuri ka sauwaƙe mu. Mu rabu da juna.
A'a, Salma. Da wannan abin bai faru ba, duk ba za mu shiga cikin wannan halin ba. Kuma daɗin daɗawa wannan mummunan al'amarin da ya faru.
Ka yi haƙuri, kar ka gaya mata.
Anti.
Kar ka gaya mata.
Bari in faɗa mata gaskiya abin da ke faru.
Na ce ka bar zancen nan ko?
Don Allah ku gaya min menene?
A kan ɓarin da kika yi. Shi ne kawai.
Sannan kuma likita ya ce ba ki ƙara haihuwa ba. Saboda mahaifarki ta lalace, ko kin samu ciki ma ba zai zauna ba.
Da hali haihuwa rabbi shi kaɗai ke yin ta. Ido ya gani zuciya sanne sanne za ta fahimta.
To ai da baka gaya mata ba.
Babu abin da nake so a rayuwata irin Salma. Kuma duk abin da zan yi domin in same ta, zan yi shi. Sannan ba na son rabuwa da ita.
Ai ko ya zama dole ka rabu da ita tunda mama ta ce ba ta son ku tare. Kaga ana iya canza mace amma uwa ba a isa a canza ta ba. Kaga ko dole ka haƙura da ita. Kawai ku sauwaƙa wa juna, ku haƙura, ku yi ta addu'a kawai. Shine abin yi.
Abin da kai, da kai, abin da kai, da kai.
Ban san yadda zan tunkari Salma da maganar saki ba. Gaskiya Hajiya bata mun adalci ba. Saboda yanzu na zama tamkar mutumin da ɗimuwa ta kama shi. Ta rasa abin da yake min daɗi.
Tunda da ce ka sake ta, ya zama dole ka sake ta domin ka rabauta. Domin mata ba kan mahaifiya ta yi ba. Ai ta san kana son ta. Kuma a gabanta Hajiya ta ce ka sake ta. Don in baka sake ta ba har gida Hajiya za ta zo. Wallahi ta kore ta.
Yanzu abin da aka ce min kenan.
To me zan ce maka? Macin ga umarnin da mahaifiyarka ta bayar. Na san dole za ka shiga cikin wani yanayi. Amma sai ka yi haƙuri, ka daure, ka dage da addu'a.
To shikenan. Allah ya kawo mana mafita.
Amin.
Doctor, ina son matata. Ina ƙaunarta saboda tana da hankali kuma tana da kirki. Dan Allah dan Annabi duk abin da ya kamata a yi domin ta samu lafiya. Doctor, ka taimaka min a yi. Ko mahaifiyata ma saboda ta gama gane halinta ba ne shi ta dan samu matsala. Amma dan Allah dan Annabi ka taimaka min.
Kar ka damu. Abin da ke faruwa shine zan iya bakin ƙoƙarina in ga cewa na taimaka. Ka ji ko?
Na gode.
Ba damuwa. Yawa.
Abin da kai shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya.
Assalamu alaikum. Salma, ki yi haƙuri. Zuciyata ba za ta iya haƙura da ke ba, saboda irin san da nake miki. Kuma ba zan iya aiwatar da komai ba a rayuwata, saboda ba na iya rayuwa sai da ke. To amma wata ƙaddara ta faɗo mana wacce babu yadda za mu yi. Allah ne kuma ya ƙaddaro mana haka.
Ban ga laifinka. Sannan ban gayyace ka. Na san ba za ka taɓa cin amanata ba. Zuciyata ta aminta da kai. Amma ina son ka bi umarnin mahaifiyarka. Ka sawwaƙe min. Na san ko ba daɗe ko ba jima, zan dawo gare ka. Na daina jin muryarka a kusa da ni. Na daina jin motsinka tare da ni.
Salma, babu yadda zan yi ne. Da a ce akwai yadda zan yi, da na yi, amma dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Shikenan. Ba komai.
Na san Allah yana tare da mu, kuma zai taimake mu gaba ɗaya.
Cikar bakin ciki ka saka wa waninka damuwa. Abin da kai, abin da kai, abin da kai, abin da kai, abin da kai.
Takardar menene wannan?
Takardar farin ciki ki ce wannan.
Me haɗin wannan ƙaramar takardar da farin ciki ne?
To tun da kin ce in gaya miki, zan faɗa miki. An yi mun ƙarin matsayi a wurin aiki na ne.
Takardar mece ce wannan? Ka gaya min takardar menene? Takardar da za ta tarwatsa farin ciki na ne? Sunanta baƙar takarda.
Ki haƙuri Salma. Ni ma babu yadda zan yi ne.
Abin da kai, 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 abin da kai.
Lafiya na ajiye maka lemon nan tun ɗazu baka sha ba? Tunanin me kake yi haka kuwa?
Kawai dai kaina ne nake ji haka haka. To, ni zan wuce.
Sannan fito. Na ji cikina yana murɗa mun, kamata ya mu fita tare ko?
Ke ba kin san lokacin sa ki. Sai dai kawai soke ki bin yau.
Sai ka ce wata yarinya?
Kinga, ni zan tafi kin ji. Ko taron za mu fita?
A'a. Mu je ne raka.
To shin wai mai hakan yake nufi? Dan son kai sai a kwashe zunubi, duhun kai ya yi wa ido lullubi. Zuciya ta bakanta ta rufe, in asiri ya tona. Abin da kai shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya.
Assalamu alaikum.
To shin Son kai sai a kwashe zunubi, duhun kai ya yi wa ido lullubi. Zuciya ta bakanta ta rufe, in asiri ya toni waye.
Ya haka ne, ai ya kamata a ce kin bani wannan. Wani irin abu ne?
Wa me zan baka ne?
Abin da kike ɓoyewa. Me wannan? Kai? Ikon Allah. Shi ne biki sanar da ni ba? Wannan ai abin murna ne. Kamata a ce tun wuri kin sanar da ni.
Kai na ƙi gaya maka ne saboda in baka mamaki kamar yadda kake yanzu.
Kai. Na ji daɗi. Na gode. Allah ya miki albarka. To fa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Baiwa Allah, ya kike kuka ne? Bai kamata ki riga kuka ba. Wannan kukan da kike yi fa ba zai cire ki daga cikin matsalar nan ba. Kin gane? Sai dai ma ya ƙara miki damuwa a cikin ranki, wanda mu kuma ba san haka muke ba. Na san duk matar da ta tsinci kanta cikin wannan halin ta rasa ɗanta, dole abin ya dame ta. Amma ya zaki? Tunda an nuna ba a damu da ke ba, me ya kamata ki sai ki yi ƙoƙari ki cire abin nan a ranki. Kar ki bar shi ya dame ki, ki riƙa kuka koyaushe. Da fata kin fahimci haka.
Kana so ka ce in cire komai a raina? Na ɗauka babu abin da ya faru. Mutumin da muka shafa tsawon shekara 5 da shi. Mutumin da ya so ni, ya nuna min yadda ake soyayya. Sannan kuma daga baya a ce min baya so na.
Kinga, baya son ki. Da a ce yana son ki, ba zai guje ki ba, ya goyi bayan mahaifiyarsa. Saboda kina cikin wani hali da ya kamata a ce yana kusa da ke, yana tarairaya ki, yana fahimtar matsalolin da ke tare da ki. Shi ya kamata a ce yana rarrashin ki yanzu. Amma baya nan. Sannan ki ce yana son ki, baya son ki. Ya kamata a ce kin cire shi a ranki dan bai damu da ke ba.
Ƙarya ne. Duk abubuwan da ya faɗa miki ba gaskiya ba ne ba. Kowa sun ina son matata, ko matata tana so na. An yi mun haka ne saboda a cin mutunci, saboda an ga babu yadda zai yi.
Da aka ce wa kare ana biki a gidanku, cewa yi gani a ƙas. Idan kana son ta, ka cire ta daga cikin wannan halin, ka kuma bijirewa maganar mahaifiyarka.
To shin wai mai hakan yake nufi? Don son kai sai a kwashe zunubi, duhun kai ya yi wa ido lullubi. Zuciya ta bakanta ta rufe, in asiri ya
Abin da ake gaya maka gaskiya ce ake gaya maka. Ka san kai ɗan gata ne. Kuma irin yadda Hajiya ta gwada maka gata, ya kamata ka bi umarninta, abin da duk take so ka yi. Abin da kuma ba ta so ka ƙaurace mashi.
Haka ne. Ni ɗan gata ne, ban yi miki musu ba. Kuma duk farin ciki da mahaifiyata take nema a wurina zan iya saka ta, amma ku yi haƙuri sai lokacin sata farin cikin yayi sannan zan saka ta. Idan ba haka ba, wallahi kuna ji kuna gani za ku sa ta rasa ni.
Oh, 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 oh. Ina dalili? Ba ruwana. Ba ta rasa ka. In dai sanadiyya ta ce, to ba za ta rasa ka ba.
Saboda kun tirsasa ta, ta sa na saki matata wacce nake so. Ban yi niyya ba. Sannan kuma yanzu kun zo kun sa ta dole sai an yi mini auren dole wanda ba na so. Wannan wace irin rayuwa ce? To billahi lazi la ilaha illa huwa na ga miki. Wallahi in dai ba so kuke ta rasa ni ba, ya kamata ku daina shiga tsakanin ɗa da uwa.
Yau wa shiga?
Ai hidin gaskiya ce, gaskiya ce kuma tunda baka so. To ba zan ƙara gaya maka ba. Insha Allahu.
Kuma ka zauna inda ka tashi. Ba ta haƙuri.
Hajiya, ba fa wani abu na ci ba fa.
Ka ba ta haƙuri na ce, ka san wace ce Hajiya na fuku a gurina? Ka san irin kyautatawar da ta yi mini sanda nake buƙatar taimako? To idan har ka san ba za ka iya auren Samira ba, to sai ka lulluɓa ka tafi kasuwa ka je ka nemo sabuwar uwa ka siyo. Don ni tsine maka albarka zan yi.
A'a Hajiya. Ni ba zan zama siga ki tsine wa ɗanki ba. A'a. Ki haƙuri.
Tuntuni na sha faɗa maka wace ce Hajiya Nafi a wajena. Ta kyautata min. Ba kaɗan ba. Shi ne yanzu za ka zo kai wannan? To in har ka ce ba za ka bi abin da ta ce ba, sai dai ka nemi wata uwar. Ba ni ba. Na gaya maka, ina zuwa Hajiya.
Duhun kai ya yi wa ido lullubi, zuciya ta bakanta ta rufe.
Wasan Fulani a gaban tukubar mahauta biyo ki ba zan ki.
Hello? Na mama, ina wuni? Lafiya lau. Eh, ina gida. To shikenan insha Allah. Ga nan zuwa. Yawa sai na zo.
Me ya faru? Allah sa lafiya ne.
Lafiya lau, wai mama ce take son gani.
To kaga ya kamata ai ka tashi ka tafi ko?
Shikenan.
Khairan ko sharran akan ka zai tsaya.
Ya dai?
Ka san fa ka fara shiga cikin lokaci na.
Wallahi aikin yana da wahala kuma na san ina san ki da kirki da mutunci da biyayya za ki iya ɗaga mu kafa in ƙarasa wannan aikin.
Haka ne, amma ka san bani da wani buri da ya wuce mu kasance tare da kai har abada. Don kullum son ka karuwa yake a cikin raina. Kaga dare yayi, zo mu je mu kwanta.
To shikenan. Tunda kin matsa na haƙura.
To shin wai mai hakan yake nufi? Don son kai sai a kwashe zunubi. Duhun kai ya yi wa ido lullubi. Zuciya ta bakanta ta rufe. In asiri ya toni waye zai.
Alaikum salam. Abin ya zama riji ko? To. Dala, ina so dama in yi magana da ke.
Magana kenan?
Akan abin da Hajiya ta faɗa.
Magana ne.
Ina so da Allah ki yi haƙuri akan duk abubuwan da ta faɗa. Kuma idan kika daure kika jure, wannan shine zai ƙara mana danƙon zumunci kuma ya ƙara samun zauna lafiya tsakanina da ke idan har kika tattara abubuwan da suke faruwa kika mai da su baya.
Allah sarki. Wallahi babu komai. Ai Ce ta samu da kai har Allah ya kama wannan ƙarni. Kuma ita ce tafi dacewa ka samu duk abin da kake buƙata a gare ka. Soyayya ta da kai bai kai soyayyan da Allah subhanahu wata'ala yake sa wa uwa da ɗa a cikin zukatansu ba. Don haka wallahi kar ka sa komai a ranka, ni babu komai.
Na gode sosai kuma ina alfahari da ke da na samu mata mai hankali, mai natsuwa kuma mai fahimtar abubuwa. Allah ya bar mu tare.
Amin amin.
Yawa.
Yanzu dai a zuba maka zoɓon nan?
Zuba min shi, ba shi mamaki yanzun nan. Kuma ki cika min kofi zaki bal.
Gaskiya ni kaɗan zan zuba maka. Kai daman ka cika wayo. Duk ran da muke cin abu kai kake riga ni cinye.
To shikenan, idan ma kika ce ba ki zuba min ba, sai in haƙura in ƙyale ki wallahi. Kayan Allah ina annabi ne.
Tunda kin kina rashin lafiya kuma zaman ki a nan bai dace da me zai hana in koma gida da ke?
To, haka. Rashin kunyar taki har ta kai ki tsaya a gabana ki kalli tsabar ido na ki ce mun. Ki gaya min magana da kika ga dama ko? Ya yi kyau. Abin da kake so kenan. Gashi nan kuma ka samu.
Hajiya, ki haƙuri. Ba wai haka take nufi ba. Ba ki gane abin da take nufi ba ne shi sa kika mata wannan fahimtar. Amma ki haƙuri.
Ba na son ganin ta inda nake. Kar ka ƙara kawo min ita.
Hajiya, yarinyar nan tana miki biyayya kuma tana ƙaunar ki yadda ya kamata. Amma kin sa auduga kin toshe kunnenki. Kin ƙi ji, kin ƙi ganin abubuwan da take miki na kyautatawa Hajiya. Dan Allah dan Annabi Hajiya, ki haƙuri ki karɓi yarinyar nan a matsayin sirkarki.
To ba zan ba. Ba zan karɓe ta a matsayin surka ba wannan yarinyar. Dan ba na ƙaunarta kuma ba na son ta. Kuma ba zan ƙaunace ta ba. Ba na son ganin ta inda nake. Ka ƙara yi min ma maganarta. In ko ba haka ba ranka zai ɓaci yadda ba ka zato.
Abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai, da kai.
Don Allah don Annabi Habib. Ka taimake ni ka sake ni. Idan kana tare da ni wallahi ba za ka taɓa samun farin ciki ba. Mama ta sha wahala a kanka. Ita ce ta rene ka. Sai yanzu kuma ta umarce ka kai mata abu ka ƙi kan wacce ka haɗu da ita rana tsaka? A ganina idan kai mata haka kamar ba kai mata adalci. Kamar ni ce na haifi ɗa, na umarce shi da ya min abu, ya ƙi, ya kake tunanin zan ji a raina?
Ni ba zan sake ki ba. Babu dalilin da zai sa in sake ki. Ba laifi kika min ba. Ba ki min wani abu da zai sa in sake ki ba. Kawai sai a ce in sake ki? To ba zan rabu da ke ba. Ni tsakanina da ke mutuwa ce za ta raba mu da ke.
Abin da kai, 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 abin da kai. To shin wai mai hakan yake nufi? Dan son kai sai a kwashe zunubi, duhun kai ya yi wa ido lullubi. Zuciya ta bakanta ta rufe, in asiri ya toni waye zai rufe? Ga ragowar mutunci duka ya kife. Abin da kai shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya.
Gaba ɗaya kin canja, kin fita daga hayyaci, kin zama kamar baki da ci. A wajen mutanen gidan kin zama sabuwa. Gaba ɗaya ɗabi'unki da halayen ki da suke fita sun canja. Kawai saboda wani wanda yana can ya yi aure ya ma manta da ke, yana yin rayuwarsa yadda yake so. Kin ga, a shawarci abin da nake so da ke. Ki ɗauke shi ki saka shi a cikin jerin sunayen matattu. Ki manta da duk wani al'amarinsa, ki sake sabon shimfiɗi na rayuwa. Da fatan kin fahimce ni.
Habib ba mutuwa ya ba. Don haka ba zan taɓa manta da shi ba har abada.
Abin da kai. To shin wai mai hakan yake nufi? Don son kai sai a kwashe zunubi, duhun kai ya yi wa ido lullubi, zuciya.
Samira! Samira!
In asiri ya toni waye zai.
Lafiya Habib da irin wannan ƙulla kira haka?
Jibi gidan nan fa. Ya saka mu gida a haka? Bari ki ji. Idan ke ƙazama ce, ni ba ƙazami ba ne ba. Kuma matata zaɓi na wacce nake so ba haka take kula min da gida ba. Saboda haka ya zama dole ki zama mai tsafta.
Ta yi magana ka ce matarka, matarka, zaɓinka. An gaya maka baiwa ka kawo da za ta dinga maka tattare-tattaren gidanka? To bari in gaya maka ji, ka sani da kyau, bautan aure ka ne gidanka ba dafa maka abinci ko tattare-tattaren gida ba.
Oh, ni za ki gaya ma haka?
An faɗa maka haka. Fi na kai da ba zan mayar maka da raddi ba.
Gaskiya ne. Shi sa aka ce barewa ba ya taɓa yin gudu ɗan ta ya rarrafe ba. An yi gado ko? To Allah ya sauwaƙe.
To wallahi ni ban yi gadon ƙazanta a gidanmu ba, sai dai idan kai kai gado ba ni.
Cikar bakin ciki ka saka wa waninka damuwa. Abin da kai, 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 abin da kai.
Yanzu ke haka zaki ci gaba da zama kamar baki da mafaɗi?
Ya kuke so na dinga shiga rayuwata ne? Ko kuma so kuke na shiga ƙangin da ya fi ƙangin da na shiga a baya? Duk yadda na kai ga son aure, aure ba zai yiwu ba a halin yanzu. Jariri ba zai taɓa zama da ya kwanta ba. Wannan kaɗai bai isa ya tarwatsa rayuwata ba, saboda na san ba zan iya samun ɗa ba. Kuma wanda na samu matsalar domin sa ma, an ce ba mu dace da juna tsabar rashin jin tsoron Allah.
Sun watsi da ke, sun manta ki. Sun manta da duk wani abu da ya shafe ki. Amma kuma ke kina nan sai tunanin su kike koyaushe. Me yasa zaki wa kanki haka? Me yasa Allah zai cire ki daga cikin duhu ya kawo ki cikin haske amma ba ki gani? Me yasa zaki kuntata wa kanki akan abin da bai kamata ki kuntata wa kanki ba? Eh?
To yanzu idan na ce zan yi aure, waye zai amince ya aure ni?
Garin dama ina da ra'ayinki. Allah yana gani. Ita ta sani. Ban san yadda zan kullo miki da buƙata ta ba, amma tun da yanzu gashi nan kin furta da kanki, wallahi a shirye nake in aure ki. Kuma ina tabbatar miki da cewa idan na aure ki zan fifita bukatun ki na buƙata.
Gaskiya bana buƙatar ka a halin yanzu, don ba zan iya aure ba. Na gode da irin kulawa.
Amma ba wani abu ce. Sai dan wannan hanyar ta kullo min ita.
Ka yi haƙuri, ni zan bi duk yanda zan bi in shawo kanta.
Abin da kai, abin da kai, abin da kai. To shin wai mai hakan yake nufi? Don son kai sai a kwashe zunubi, duhun kai ya yi wa.
Assalamu alaikum.
Babu abinci a gidan nan don ban dafa ba.
Dama ni ma ban shirya cin guba ba. Ko da ma kin dafa ɗin ba ci zan yi ba.
Ka gane? Ga magungunan nan. Su za ka siya. Ka ci gaba da shan su. Na farko kenan, kar ka tsallake yadda aka yi. Sannan abu na biyu, ka tabbatar da cewa kana shiga cikin mutane, kuna ɗan hira haka, ka rage yawan tunani. Sannan ka riƙa shan ruwa sosai. Kaji? Na gode. Allah ba da lafiya.
Assalamu alaikum. In zauna ko in tsaya?
Wa nake gani a gabana? Ke ce kuwa?
Ni ce. Sannan na zo maka da wani magana ne. Ban sani ba ko za ka iya ɗan bani lokacinka na faɗa maka.
Kar ki damu. Ci gaba da zuba saboda lokaci na gaba ɗaya naki. Kina da ƴancin ki da ke so ci.
Maganar da na zo da shi shine ina son ka taimake ni ka aure ni. Sannan ka manta da duk wani abu da ya faru tsakanina da kai a baya. Amma fa ka sani cewa ba zan iya haihuwa ba.
Matata.
Zai rufe ga ragowar mutunci duka ya kife. Abin da kai shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya.
Kai? Kai? Ta yaya za a ki shigo min ɗaki da takalmi? Ko ma ki je ki cire. Don babu yanda za a yi in tattara ɗaki, in gyara, in yi mopping, sannan ki shigo min har cikin falo na da takalmi. Gaskiya ki je ki cire don baki min adalci.
Gidan ɗana ne. Nan. Don haka, ki isa ba, sai dai ki fita ki bar gidan.
Wallahi ban ga dalilin da zai sa in bar gidan nan ba. Babu shi.
Ina tabbatar miki da sai kin bar gidan nan. Ba shiri ki haɗa ina ki ina ki ki bar gidan nan.
Ni kuma wallahi tallahi ba zan bar cikin gidan nan. Wayo Allah na, wayo. Wayo. Wayo Allah na. Wayo Allah na, shiga uku na.
Lafiya, me yake faruwa Hajiya?
Me ko yake faruwa? Makirci ne irin na wannan 'yar.
To amma gashi tana kuka kuma kin ce ba abin da ke faruwa.
To ta faɗi mana abin da aka yi mata da bakinta ai. Kaga, ka sake ta kawai. Kuma saki uku nake so ka.
Saki uku, Hajiya?
Eh.
Hajiya, wai me yasa ba ki son farin ciki na ne? Eh? Me yasa ke duk abin da yake so a zuciyarki shi kike so in yi miki? Amma ni ba kya so ki ga na yi farin ciki a rayuwata. Wannan wace irin rayuwa ce Hajiya fi sabilillahi? Kamar ba ki haife ni ba? Haba mama. Na auro matata kin sa na sake ta. Wannan ɗin kuma da na auro yanzu kin sa ni a gaba kin ce sai na sake ta. Bayan mun fara jin daɗin zama da ita. To gaskiya ni ma ba zan
Dama so nake ka sauka. In mare ka. Tunda ba za ka iya sakinta ba. Ka tafi kasuwa ka nemo sabuwar uwa. Siya. Ba ni ba kai daga yau.
Kaga, Abita, ka dawo da kar bakinta ya hau kanka. Na so in zauna da kai a rayuwata, amma haka Allah ya kadarto min. Baran ci gaba da zama da kai ba.
Ashe da nufi kai min haka don ka so aurenta. Ai mun gani na sani ba kamar ƙaunarta. To shin wai mai hakan yake nufi? Don son kai sai a kwashe zuci.
Me ciki an fito?
Mai ciki dai an kusa sauka.
Ka ce dai muna dab da sauka ko?
Amma kin san wani abu ne? Wallahi kina kyau da cikin nan. Sai nake ji kamar a ce ma ki zauna hakan ta kaninki.
Ka ji da shi.
Ragowar mutunci duka ya kife. Abin da kai shi yana tafe.
Ni kwai wai yaushe za mu je ƙauyen nan?
Gobe idan na je Zaria na gama abin da zan yi na dawo.
Gaskiya ba zan bi ka ba, sai dai in ce a da lafiya.
Haba, kar ki mun haka. Kin riga kin san cewa ban baki kusa da ni ba na jin daɗi. Eh? Kusa. Ya kai ne?
Abin da kai, abin da kai, abin da kai, abin da kai, abin da kai.
Ni fa tsoro nake ji. Ji nake kamar ina da ciki.
Kina da juna biyu, ba wai kamar ba ne.
To, ta yaya kake tunanin hankalina zai kwanta bayan na san dab nake da na mutu?
Kin ga, ina fata baki manta cewa mijinki yake ta bari.
Wallahi gaskiya tsoro nake ji.
Ki daina jin tsoro. Zan iya baki ƙoƙarin yawa cewa an yi tsaya da an yi renon cikin har zuwa lokacin da ake haihu, zan a riƙa baki irin magungunan da ya kamata a cikin sha da sauransu. Saboda idan kin tashi sauka abin zai miki da sauƙi. Kin ji ko?
Yi haƙuri. Abin da yarinyar nan ta miki na san bata kyauta ba. Don Allah ki yi haƙuri.
Ai babu zancen yin haƙuri, magana ta ƙare. Yadda ta dage ta rufe idonta ta ce min mutunci, to ba zai yiwu ba. Aure ne yanzu nan zai zo ya rattaba mata takarda ya sake ta. Magana kawai ta ƙare.
Amma kuma ina son ki sani, kin sani gidanmu da zuri'anmu ai ba saki.
To,
Wannan shi ne gaskiya.
To shikenan. In ba a yi za a fara yanzu a kanta. Aure ne kan fa sai ya sake ta. Don ba zai yiwu ba in zauna da wannan yarinyar a matsayin surukata tana ci mu mutunci. Ba zai yiwu ba.
Ai gane, dama mu har mun fitar da rai, kuma kin ga ikon Allah gashi nan.
Ai ba a fidda tsammani da rahamar Ubangiji. Ai wancan gidan ma babu kwanciyar hankali ne. Shi yasa tana fargaba kar a zo a ci mata mutunci a kan laifin da ba nata ba. Ai dole hankalinta ya tashi, jininta ya hau, ma rasa haihuwa.
To, ku yi maza ku tabbatar da cewa ku kun gaya mata wannan saƙon. Don ke na san ki da ɗan karamar uwa. Ku yi maza ku je ku gaya mata.
Sai mun dawo. Ku gaishe ta.
Akan ka zai tsaya.
Ki yi haƙuri. Haka halin mahaifiyata yake. Amma idan ta gama gane ki, na tabbata komai zai zama daidai insha Allah.
Kar ka damu kanka. Ka sani cewa zan yi dukkan iya bakin ƙoƙarina na ga na zauna da kai a cikin gidan nan.
Sai na gode.
Makira. Tashi na ki to ki fita ki bar gidan nan. Ban mu gidan ɗana tun da wuri.
Ki haƙuri Hajiya. Amma gaskiya babu inda ta ce.
Kun shiga tsakanina da ɗana. Kun raba ni da ɗana? To bari ki ji. Wallahi ko ana mazuru ana shago, sai ɗana ya dawo hannu.
Sakin kuma bar gidan nan ko kiki ko kin so.
A'a, ba mu raba ki da shi ba. Ɗanki ne.
Tushen wai mai hakan yake nufi?
Ka sawwaƙe min. Gidanka zan bari. Don baran so in shiga tsakaninka da mahaifiyarka ba.
Dole ma ki wa wayo gabata. Wayo Allah na.
Ta bakanta ta rufe, in asiri ya tona waye zai rufe, ga ragowar mutunci duka ya.
Lafiya na ganka a nan, Habib?
Anto Sila.
Na'am.
Wallahi Hajiya ce ba ta lafiya, shine muka kawo ta likita yake duba ta.
Allah sarki, Allah ya ba ta lafiya.
Amin amin.
Wannan fa matarka ce?
Matata ce, sunanta Samira.
Allah sarki.
Wace ce ta yi?
Ai ɗan Salma ne. Kaga abu yin Allah ko? Ikon Allah kenan. Ɗazun nan ta haihu.
Salma?
Ɗanku ne wannan.
Ɗanta ne wannan?
Wannan ku kamar na san ta. Ba Samira ce? A gidan Hajiya ne fi ƙanwar Sani?
Eh, ni ce. Ni ma ko kallon sani nake miki.
Amma ni doctor zai ma haka?
Ashe da nufi.
Ni zai ma haka?
Haka dan ka so aurenta. Ai mun gani na sani ba kamorwar ƙaunarta.
Ni doctor zai ma haka?
Kama da hali haihuwa.
Ke kuma kika masa haka ne?
Me na masa?
Ba da ke ba, da Samira nake. Kin san bai san ki ba. Bai kuma san wace ce ke ba. Kuma daga zaran ya san ki, daga ke, amma aifiyarki kashin ku ya bushe.
Me ta yi?
Wannan? Wannan da ke ganta gogaggiyar duniya ce. Kuma na fara baki labarin ta, abin sai ya baki mamaki. Zub da ciki ba iyaka, ban san adadin su ba. Don sabakin haka har jiya ma ya fata. Sakandare kuma ba ta iya zama ba tare da ta kusanci ɗan namiji. Kin ko me zai da wani? Kuma ta cuce shi. Ina baƙin ciki ma da ban faɗa a gabansa ba har ya fusata ya fita.
Don Allah ku ji tausayina. Ku rufa min asiri kar ya ji. Wallahi na daina komai, duk abin da nake yi. Na daina. Yanzu haka ma ba abin da nake in banda istighfara a cikin gidana. Don Allah, don Annabi, ku rufa min asiri, ku ji kaina.
Lafiya ka shigo mun wata saka. Me ya faru?
Ashe baka da mutunci? Ashe kai azzalumi ne? Ka raba ni da matata, ka min ƙarya a kai domin ka aure ta, ka cutar da ni? Wallahi sai ka saka min matata.
Naji duk abin da ka faɗa kai haka yake. A da wani lokaci can ka aure ta, amma da ka aure ta ba ku san darajarta ba, ba ku san martabarta ba, kuna wulaƙanta ta, kuna cin zarafinta da kuka ga dama. Ai dole ne ta rabu da kai.
Amma ai ka san ina son ta. Ka san muna son juna ni da ita.
Duk sanda kake wa mace, idan har mahaifiyarka ba ta san ta, zancen banza ne. Ya kamata ka san wannan.
To shikenan. Zan ɗauki mataki. Zan je in kai ƙara kotu. Za a karɓi min haƙƙina. A dawo min da matata.
Ƙarya kake. Babu wanda ya isa ya raba ni da mijina saboda ina ƙaunarsa. Dan ya bani abubuwa da dama wanda na rasa a rayuwata. Idan kana mafarkin zan koma gidanka, wallahi ka daina. Ka koma gurin matarka, ni ma ka bani da uban ɗana.
Da fata ka ji amsa. Bismillah, ƙofa a buɗe take.
Zuciya ta bakanta ta rufe, in asiri ya tona waye zai rufe, ga ragowar Mutunci duka ya kife, abin da kai shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya.
Mama, lafiya, me ya faru?
Na cutar da kai a baya. Na zalunce ka. Na ci mutuncinka. Matar da na sa ka saki ta haihu. Wacce kuma na sa ka ka auro yanzu haka tsohuwar 'yar iska ce. Har ma ta sa an juyar mata da mahaifa, ba ita ba haihuwa. Shi ne nake son ka sake ta kawai ta kama gabanta.
A'a mama. Dama ina jiran wannan lokacin. Na yafe miki. Amma magana in saki Samira, ba zan iya sakinta ba gaskiya. Ina son ta a haka. Allah ne ke bada haihuwa kuma shi ke karɓewa. Saboda haka ba zan iya sakinta ba.
To ba zai yi ba, wallahi sai an dawo maka da matarka. Wallahi ba zan bari ba. Ko ina za mu je sai dai mu je, billahi da zai sai an dawo maka da matarka. Mu je gurin shi. Munafiki. Yana ina? Ina yake?
Lafiya kuke neman mijina? Baya nan. Me yasa kuka shigo min cikin ofis babu ko sallama? A'a. To, dakata, da Allah kar ki shiga cikin rayuwata. Me ya haɗin ku da mijina? Ko in ce me ma ya kawo ku nan gurin?
Salma. Dan Allah ki tsaya ki saurare ni. Wannan mutumin da ke gani wallahi mayaudari ne. Munafurtin mu yayi, ya ce ba za ki ƙara haihuwa ba har haka ta kasance. Sannan daga baya ya zo ya aure ki.
Dakata malam. Kar ka sake kiran mijina da sunan munafiki. Wannan wani irin ƙarfin hali ne? Ku shigo har cikin ofis ɗin mijina, sannan ku zage shi a gaban matarsa. Wallahi ku yi gaggawan fita daga cikin ofis ɗin nan. In ba haka ba, ranku zai ɓaci.
Ke ku ki tsaya ki ji zancen abin da mijinki zai gaya miki mana.
Dr. Hafiz ne mijina. Kar ki ƙara kiran wannan da sunan mijina.
Wallahi da ba mu san haka bane ba abin Salma, ki yi haƙuri ki yafe mana dan Allah. Da mun san za ki haihu wallahi ba za mu bari mu kai ga rabuwa da ke ba, wallahi a raba mu da ke. Ki yi haƙuri.
Ba na son maganar ku, sannan kuma ba na buƙatar ganin ku a cikin ofis ɗin nan. Kawai ku fita. Ku fita daga cikin ofis ɗin nan. Na gaya muku ba na son ganin ku, kawai ku fita. Ku fita kawai. Ba komai.
Karas akwai zaƙi sosai wallahi. Wallahi.
Ya kake ta cinye min karas? Kunya kake yanka min ma karas ɗin nan manya-manya. Ƙananan yanka nake so. Kaga, gaskiya idan ba za ka yi min ƙananan yanka ba, kawai ka tafi ka je ka hira da abokananka a waje.
Ya Allah baki haƙuri, zan yi yanda kike so haka zan yi.
Kaga, in ba za ka iya ba kanka fita ka je gurin abokan.
Wa ni tafi gurin abokanai ga matata wa inda zan je, wallahi sai na ci gaba da karas ɗin. Za ki ci ne? Wallahi da zaƙi.
A'a, Allah kai ta ci, ni ya za a yi zauna in ta cin karas kawai. Subhanallahi. Sannu.
Na yanke hannu.
Sannu.
Ya? Ba shakka. Eh, ƙwarai. Wannan wani irin sakarcin banza ne. Eh? To sai ka tashi ka tafi kemis ko kuma ka tafi asibiti.
Yaushe ne zaka yanke kuma ka zauna kana abin nan salon ka ɗauki wannan ɗan banzan ciwon mai yawo a cikin iska? Ka tashi na ce ka tafi kemis ko kuma ka tafi asibiti. Haba. Sannan a salwanta mun ɗan. Salma! Salamatu! Salamatu!
Na'am. Gani. Dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ban ji kin kira ni ba.
Ina ta ƙwalla miki kira shine kika, amma dai idan mahaifiyarki ce ta kirawo ki na san ba za ki da gudu za ki taho. Shine kika taho haka?
A'a, ba haka ba ne. Dan Allah ki yi haƙuri.
Kin san me ya kani? Jika nake so. Ina son ɗana shi ma ya samu magaji kamar yadda shi ma aka haife shi ya gaji mahaifinsa. Salamatu.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Don Allah ki yi ƙoƙari ki yi haƙuri ki rabu da shi.
Hajiya. Wannan matsalar ba daga wurin ta ba ne ba. Sannan ba ita za ta ba kanta haihuwa ba. Allah shi ke ba da haihuwa kuma shi ke hanawa ga wanda ya so. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Dan Allah dan Annabi Umma. Ki yi haƙuri ki taimake mu. Wallahi tallahi ba laifina ba ne ba. Kun san dalilin da ya sa har yanzu ban samu ciki ba. Don Allah. Tun da nake a duniya, ban taɓa son wani abu kamar yadda nake son Habib ba. Ki taimaka mana Umma. Wallahi duk abin da kika ce min kina so in miki, wallahi zan miki in dai za ki bar mu tare. Kin ga ke uwa ce. Kuma wallahi na ɗauke ki tamkar uwar da kika haife ni. Don Allah.
Taimaka miki? Bayan kin kasa taimakawa kanki. Tunda ba za ki iya haihuwa ba ki haɗa ina ki ina ki ki bar gidan nan. Tunda kin hana shi aure ko? To kuma zai yi. Tunda ke ba za ki iya haihuwa ba. Ki haɗa ina ki ina ki ki bar gidan.
Akan ka zai tsaya.
Abincin da na ce ki zuba min kenan? Ya za in ce ki zuba min abinci kawai ki zo ki tsaya kina ta shirme a nan wurin?
Ni fa ban saba da haka ba. Kuma ni ba a takura muku a gidanmu. Kai bari ma an gaya maka, ni fa ba bauta na zo yi gidanka ba. Ban kuma aure ka dan ina son ka ba, na aure ka ne kawai dan ba yadda zan yi.
Gaskiya ne. To tunda ba kya so na, sai ki je ki samu mahaifiyarki ki gaya mata, saboda ita ta sa aka auro ki aka kawo ki nan gidan. Kuma na san saboda gogagge ƴar bariki ce da mugun son kuɗinta sa ta sa aka auro ki aka kawo mata. Na san za ta yi ɗaga miki kafa idan ki gaya mata wannan magana.
Amma ko banza, uwata ba gurguwa ba ce, lafiyar ta sumul. Sai dai a ce tana da kwaɗayi amma ba ta cingala kafa.
Ni ke gaya wannan magana?
Ki zo har gidan ɗanta ki ci mata mutunci? Gaskiya ne. Ko da yake ita ta ja, tunda ita ce ta sa aka auro ki aka kawo ki.
Wallahi sai ka yi nadama zama da ni da kai a cikin gidan nan.
Ai ba zan yi da damar zama da ke a cikin wannan gidan ba. Daga yanzu da nake magana nan, kar ki ƙara kallo na a matsayin mijinki, saboda babu wani abu da zai ƙara shiga tsakanina da ke. Na gaya miki.
Ai ka kwantar da hankalinka ma bana kallon ka a matsayin miji. Na cuce ka. Na cuci kaina. Cutar da ba zan taɓa warkewa ba. Ban cancanci ka zauna da ni ba, kuma wallahi ban cancanci ka min alfarma ba. Don ban aure ka don Allah ba, sai don huɗubar da mahaifiyata ta min. Na aure ka, na kuma asirce ka, don na kwashe komai naka.
Ni ba auren ba ne yake damuna. Wanda nake so ki kwantar da hankalinki. Ki je ki zanna. Ki yi auren. Ki wawo su abin da suka aje. Idan har Malam Falal na da rai, wallahi ba za mu ji kunya ba.
Malam Falalu kuma?
Yi mana.
Wannan malamin mai tsinannen kallon matan tsiya?
Babban malami kamar wannan, ki ce yana da tsinannen kallon mata kan ƙara jin wannan zance bakin ki. Wannan malami in muka tasa shi gaba, muka tasa Allah gaba, duk abin da muke so sai mun samu. Allah kau, babban malami ne ya ɗaure ma musu, ki je ki wasu abin da gare su, ki kawo mu ma ba sai mu gina kanmu ba.
To shikenan. Duk abin da kika ce haka za a yi.
Ke kanki in muka sa muka kika zanna, ki gwada masa zama zaki laga-laga. In muka samu kuɗi ba mun ƙaru ba. Yawo to kin ji da ya arziki.
Haka ne Umma.
Kwashe 'yan kuɗin. Kin gane? Mu ma mu zo mu raya kanmu.
Kuma ba haka ne.
A'a. Wannan nake kwanta maki kenan.
Shi yasa nake son ki Umma na.
Yawwa, Allah ya miki albarka ɗiyata. Shi yasa kika ga na ce miki abin da yayi lallaɓa su. Mu kwake kwaso abin da gare su. Mu kai mu Falal Ɗoroyi, Malam Falal Ɗoroyi. Ina tabbatar maki wallahi da yadda muke so sai mun ga biyan buƙata.
To shikenan. Wannan dalilin shi yasa na aure ka. Na shigo gidanka empty. Ban shigo da komai ba. Ban shigo da mutuntakata ba. Da duk wani daraja da kima na 'ya mace. Na watsar da shi tun a waje. Don ni ban taɓa ɗaukan aure yana da wani matsayi ba. Shi yasa ban tanada mai komai ba. Amma yanzu na san na yi kuskure. Da har ƙarshen rayuwata ba zan taɓa daina da na sani ba. Allah ka yafe min. Don Allah don Annabi ka yafe min. Na zalunce ka. Kai kuma ka taimake ni. Wallahi son ka ya riga ya shiga zuciyata. Shi sa ma nake hawaye. Na yi ladaman abubuwan da na aikata. Na gane gaskiya. Idan ban gaya maka abun nan da nake gaya maka ba, wata rana za ka ji kuma na san za ka min korar wulaƙanci a lokacin da zuciyata take muradinka. Amma gwara da na gaya maka gaskiya tun yanzu. Na sanar da kai gaskiya ne, saboda na san a yanzu kai ba nawa ba ne. Ina kuma jiran takardata ta saki.
Idan har da gaske kin gane kuskurenki, za ki zauna da ni tsakani da Allah. To na yafe miki. Zan zauna da ke.
Ba zan fa iya aihuwa ba. An juyar da ma'aifata fa.
In har za ki zauna da ni tsakaninki da Allah, babu komai, wallahi zan zauna da ke a haka.
To mama fa?
Kar ki damu da mama, ba ita ta kawo ki ba. Kuma da kunya yanzu ta zo ta furta ta ce in sake ki.
Abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai. To shin wai mai hakan yake nufi? Dan son kai Zunubi duhun kai ya yi wa ido lullubi. Zuciya ta bakanta ta rufe, in asiri ya toni waye zai rufe.
Na ji duk abin da ya faru a asibiti. Don Allah don Annabi ka sauwaƙe min. Don kunyanka nake ji. Don na san ban dace da kai ba.
Ki kwantar da hankalinki. Ni ba ni da matsala. Kuma ba na so ki saka wani abu a ranki wanda zai dame ki. Kin gane?
Shikenan. Na gode.
Da lokacin da na ga kin goyi daɗi haka sai daga jin daɗi.
Saboda ka samu baiwa ko? Ai kwanan nan za mu fara raba rena. Yau idan na yi, gobe sai ka yi.
Na cikin ce ma abincin sai ya kusa ƙarewa ko?
Eh, gaskiya idan ya ci yau babu na gobe. Sannan daga nan sai mu biya mu siyo ankon nan da na gaya maka ko?
Ba damuwa. An jima sai mu shirya mu je in ya so. To ya siyo abincin nasa kuma sai mu siyo ankon naki ko?
Tushen wai mai hakan yake nufi? Don son kai sai a kwashe zunubi, duhun kai ya yi wa ido lullubi. Zuciya ta bakanta ta rufe, in asiri ya toni waye zai rufe? Ga ragowar mutunci duka ya kife, abin da kai shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya.
Kaga, da Allah mi sauri mu bar wurin nan, dan ba na son ganin mutumin nan a nan.
Salma. Dan Allah dan Annabi ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki.
Kai, lafiya kalau? Ya za ka dinga magana da mata aure ko baka san mata aure bace?
Malam, ni fa ba da kai nake ba. Ko ka bar ni in yi magana da ita eh. Ba ruwa na da.
Bari ga ikon Allah.
Wallahi tallahi yayi amfani da damar sa ne da aikinsa ya raba ni da ke, amma lafiyar ki kalau. Wallahi lafiyar ki kalau, Salma.
Kaga malam, ka riga ka sake ni, ya aure ni. Saboda haka ka daina bi na. Dakta, na riga na gaya maka. Ka nemo 'yan sanda ka haɗa shi da ka haɗa da mutumin nan. Sai bi na yake duk inda na je, ko babu hukuma a gari ne?
Maki.
Idan kana so na, me yasa ka rabu da ni? Idan ka damu da ni, ai da ba za ka sake ni ba. Saboda haka, yanzu ba na buƙatar ka a cikin rayuwata. Na riga na yi aure, ka ƙyale ni da uban ɗana. Ka ga mijina, ka kwantar da hankalinka, babu wanda ya isa raba ni da kai. Ni da kai har abada.
Ina san wannan. Bismillah mu je. Salma. Da fatan yanzu ka gamsu.
Hakan take duniya ta fi rudar wanda yake ƙaunarta. Ita kwa rayuwa ta fi tausan wanda yake kyamarta. Abinda kai shi ya jawo akasin da ya bambanta. Mutuncin zuci gashi kai ka tsakani na kore ta.
Ashe da nufi kai yi min haka don ka so aurenta. Ai mu gani na sani ba kamar ƙaunarta. Kama da hali haihuwa rabbi shi kaɗai ke yin ta. Ido ya gani zuciya sanne sanne za ta fahimta.
Sannu.
Yawa.
Allah ya sauwaƙe ko? Kai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me ya same shi?
Likita ne ya ce ciwon zuciya ne ke damun shi.
Allah ya kiyaye. Ba wani. Kin lallaɓo ki zo ki kashe min ɗa? Ba abin da zai same shi.
Hajiya, ki ƙyale ta. Babu ruwanta akan abin da yake damuna. Dan Allah ki ƙyale ta.
Sai ki.
Haba anti, ya maza ki ce kina tausaya masa wanda kin riga kin san cewa ko mutuwa zai ba zan taɓa koma gidansa ba.
Ba fa cewa ne ki koma gidansa ba. Cewa ne kawai tausayi yake bani don ke kanki kin san ba a san ran shi ya sake ki ba.
Ni dai na riga na gaya baban daɗi cewa ta haɗa shi da 'yan sanda, an ba haka ba zai rabu da ni ba.
Ina so.
Kin ga, bari mu tashi mu je. Kin ga dare ya yi. Kada dare ya mana, na ga duhu ya fara.
Ba komai jari shi ma sai bacci yake ta yi.
Ya na ga kai ka saki kana tunani.
Wato Hafiz, idan na zauna ba yau ba, ba jiya ba, ba abin da ike damuna idan na tuno abin da muka yi wa bawan Allah nan. Gaskiya ba ƙaramin laifi muka aikata ba fa.
Kai, ni dai matsala ta da kai kenan wallahi. Kai kana da matsala. Kai yadda ka san zabo haka ki tun muna makaranta, abu kaɗan sai ya riga tsorata ka. Wannan abin da muka yi ai jihadi muka yi. Mun fito da yarinya daga wahalar da take ciki, sannan ka zo kana cewa wani wai kana tsorata kana firgita?
Menene jihadi?
Mun fito da ita daga cikin matsalar da take ciki.
Ka raba mutum da matarsa yana santa tsakani da Allah ina ƙaunata. Suna soyayya ka shiga ka farraka su sannan ka zo ka ce wai ka yi jihadi, haka ne jihadi?
Amma kuma ai uwar miji ta takura mata. Ni fa lokacin da matata ta rasu sai da na daina kallon wata ƴa mace da irin sigar da kuke kallon ƴa mace. Amma daga ranar da na ga Salma sai na ji a duniya nan babu wacce nake so sai ita. Wannan ya sa na ƙwallafa rai a kanta. To da ita uwar mijin ta fito da sigar rashin mutuncin da take mata sai na ga shi kenan na samu kafa. Bari in bi wannan hanyar. Shine na shigo da ke cikin magana ka faɗi wa'annan magana da ka faɗa saboda abin ya yi. To ka ji abin da ya faru kenan, amma kuma yanzu halin da Salma take ciki ai sai dai soyayya. Kullum fa soyayya take gani, ba kiyayya, ba wannan tashin hankalin, ba tsangwama.
Amma dai ka dai raba.
Abin da kai, abin da kai, abin da kai, abin da kai.
A kin dawo ne?
Dakta, anya Salma bata ji maganar nan da muke ba kuwa?
Kai, ina ji dai bata mata da aka yi.
An kalli fa yadda ta wuce.
Bari in je in ci.
To, kai ta baya ta rago fa.
Ki haƙuri. Duk abin da kika ga na aikata, na yi ne ba don komai ba sai don ina ƙaunar ki. Da ba na ƙaunar ki, wallahi ba zan yi aikata duk wannan abubuwan ba.
Wallahi na tsane ka. Me yasa zaka aikata irin wannan mummunan aikin? Ka raba ma'aurata biyu. Ka san laifin da ke cikinsa kuwa? Ka san zunubin da ka aikata?
In asiri ya toni waye zai rufe.
Kin ga, ki haƙuri, kin ji? Zan iya komai akan komai, ba za ki gane wani hali na shiga lokacin da na faɗa cikin sanki.
Za ki iya yi min duk hukuncin da kika dama a rayuwa. Amma dan Allah dan Annabi kar ki rabu da ni.
Hakan take duniya ta fi rudar wanda yake ƙaunarta. Ita kwa rayuwa ta fi tausan wanda yake kyamarta. Abinda kai shi ya jawo akasin da ya bambanta. Mutuncin zuci gashi kai ka saka ni na kore ta. Ashe da nufi kai.
Idan ba so kake yi asarar ka bani da mama, to don Allah ka cire abin da yake cikin zuciyarka. Kana sa tunani a cikin zuciyarka da yawa, kuma alhalin ka san cewa babu kyau.
Da hali haihuwa.
Son Salma ya tsatsa a cikin zuciya. Bana jin zan iya numfashi ba tare da ya fitar da sautin sunanta a cikin zuciyata ba. Salma ta zama jinin jikina. Allah ne ya halicce ta a cikin jikina. Ta yaya kuke tunanin zan daina tunaninta? Ki ce min na rage idan zai ragu. Ba bana jin zan daina tunanin abar ƙaunata a cikin zuciyata.
Abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai, da kai.
Ke ma kin san ai da ina gari ba abin da zai hana ni zuwa sunan nan wallahi. Bashi.
Allah sarki. Ai Mansur ma ya gaya min cewa ba kya gari.
An baby. Allah ya haka.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Salma nake nema.
Salma. Wace Salma?
Matar Dr. Hafiz.
Lafiya kike nema na?
Dama wurin ki na zo, ina so mu yi wata 'yar magana.
To babu matsala, zo ki zauna mu yi mana.
Sirri nake so ne tsakanin ni da ke.
To shikenan, kubar da Allah ɗan babu wuri ko?
Sai an kwashe zunubi duhun kai ya yi wa ido lullubi zuciya.
Ki sani cewa Habib yana ƙaunar ki fiye da duk wani namiji da ke tare da shi. Ya rabu da ke ne ba don komai ba, don kar ya ƙuntata miki. Amma koma menene, ki sani Habib yana son ki, kuma zai iya yin komai a kanki. Hakika yana son ki. A kan son ki ya yarda ya zama ajalinsa. Don a yanzu haka ma a wannan matakin.
Lallai Habib masoyi ne na gaske, wanda ya dace a so shi, kuma a mutu ana son shi.
Salma, bai kamata ki fatali ki watsi da sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aure fa sunnan manzon Allah ne. Salma, ya kamata ki daga kai ki dube ni, magana nake miki. Kina ji na? Salma, bai kamata ki riƙa musguna min ba. Domin idan kina musguna min zuciyata za ta zo ta yi rauni. In riƙa kallon ki da muni, ba na so mu kai ga shiga wannan yanayi. Shi yasa nake miki magana. Kin ji?
Kai ne mutumin da ya fara gallaza min. Kai ne ka sa mijina ya ƙaurace min, ya sake ni saboda ka cutar da ni. To ina mai tabbatar maka da cewa wallahi tallahi idan baka sake ni a cikin gidan nan ba, wallahi baka da wani sukuni a cikin gidan nan sai ka sake ni.
Salma, ni ne fa.
Zuciya ta bakanta ta rufe in asiri Ya toni waye zai rufe, ga ragowar mutunci duka ya kife. Abin da kai shi yana tafe, khairan ko sharran akan ka zai tsaya.
Kubra, ni ko ya Hafsa? Allah sarki, ni fa na daɗe rabona da in gan tsinga. Kin san tun da na tare a gidan nan bata zo ba? Wallahi ba su taɓa zuwa ba. Tab Dijan. Ni dai in kin koma dai kar ki manta alƙawarin da kika min zaki gaya musu.
Lafiya lau. Ba gajiya. Ya gidan?
Lafiya ƙalau. Naga Dr. Hafiz ya wuce baki mai magana, baki mai sanin da zuwa ba. Ko akwai wani abu da ya faru wanda ni ban sani ba kuma baki gaya min?
Wallahi Kubra munafiki ne. Ya cuce ni. Ya raba ni da mijina. Wallahi ba zai taɓa ganin kwanciyar hankali a gidan nan ba. Ni kuma na rasa dalilin da yasa na kasa barin gidan nan. Amma ina mai tabbatar miki da cewa insha Allah sai ya ga sakayyar Ubangiji.
Ki yi haƙuri. Ya haƙuri shiru Salma, ya haƙuri don Allah ki daina kuka. Ya haƙuri kin ji.
Ni ba na son wasu doguwar magana. Ba musu ne kan nan ba. Dr. Hafiz, shin ka aure ta ko baka aure ta ba bayan ya sake ta?
Na aure ta sa.
Ka aure ta. Kuma ta samu ciki a gidanka kawai wata 2 tarewa gida.
Haka ne, ta samu juna biyu.
Mansur.
Allah bai.
Wato da haɗin bakinka aka aikata wannan ta'asar kenan.
A'a yalla bai, haramun ba'ida. Wannan bawan Allah Dr. Hafizu shi izo isame ni ice mun wannan yarinyar tana cikin wani matsakaicin hali, tana tsaka mai wuya. Mijinta da uwar mijin sun sa ta a tasku, idan ba a cece ta ba za su iya kashe ta saboda gallaza matan da suke. Shi saka ni ma na ba da goyon baya, amma in ba da ba.
Ƙarya ne.
Saurara dai, saurara mana, saurara. Hafiz.
Sa.
Kun san abin da kuka aikata? Kun san cewa wannan abin da kuka aikata shi kaɗai ya isa ya sa ƙwace lasisin wannan asibitin?
Inna lillahi.
Kuma kuɗin nan za a iya kulle ku a baku shekara 5 5 minimum a gidan yari. Bayan kun fito daga gidan yari kuma a ƙwace lasisin ɗinku a hana ku yin wannan practice ɗin. Kun san wannan? Malam.
Na'am.
Da Allah da Annabi ka yi haƙuri. Cuta dai an riga an cuce ka kuma an hayince ka. Amma abin da nake so da kai, dan Allah ka yi haƙuri mu sulhunta maganar nan a nan kar ta fita waje.
Gaskiya ni ba zan iya haƙura ba. Saboda babu yanda za a yi min rashin mutunci a raba ni da matata mai tana so na ina son ta, ai makarƙashiya a zo a raba ni da ita, shi kuma ya je ya aure ta. Bayan haka ta zo ta samu ciki a gidansa. Wani irin rashin mutunci ne, wani irin laifi ne wannan da ake so in yafi?
Gaskiya ne, ni ban ga laifinka ba. Gaskiya ban ga laifinka ba kuma ina goyon bayan ka. Hafiz.
Sa.
Ai ka san yadda muke da mahaifinka da Alhaji Suleiman. Ka san matsayin shi a wajena kuma ka san matsayina a wajensa. Shi ne ya kawo min kai wannan asibitin kuma na ɗauke ka aiki. To mahaifinka ya umarce ni da in gaya ma cewa kai ma yana umartar ka da ka sakan masa matarsa.
In saki matata?
Kwarai da gaske.
Amma
ai suke wannan ba wata matsala bace ne a wajena. Kai ka san da muke da mahaifinka kuma ka san ma dalilin da yasa ya kawo min kai ɗauke ka aiki.
Shi fa gaba ɗaya ma fa a gidan nasu matas mahaifiyarsa ta takura wa matar.
Hello? Assalamu alaikum Ali Suleiman. Na'am, eh ni ne. Eh magana nan ce muke ga ma ofishin Dr. Hafiz. Kuma na gaya mishi saƙon naka. Amma gashi sai ka ƙara gaya mishi.
Assalamu alaikum Alhaji, na gajiya.
Ha, babu wana. Ba wana.
To,
ku saka masa matarsa.
Shikenan Alhaji. Shikenan ba damuwa.
Ka san Allah.
Ka san Allah, ka san girman Allah. Akan wannan kes din ba magana wai a kulle ko a karɓe lasisin ku ba tukunna. Tunanin da za a yi muku a rediyo a garin nan, ni matsala ta kurin asibiti na nake.
Ai masa da yalla bai ni
Ka sa baki a ciki. Me Alhaji ya gaya maka?
Cewa in sake ta.
To ka sake ta.
Na sake ta.
Ai saki uku ya kamata ya mata.
Eh a, ni ma na goyi da bayan haka din, babu kai ma kwata da hankalinka.
Amma a addinance ma saki uku ba kyau.
Amma ni ma saki ukun kasa ne mata, ko?
Dan Allah ni dai a sasanta wannan maganar asirin mai rufe tallan kilishin kura ko ba haka ba.
Kaga saki ɗayan ma daidai ne, kar ka damu. In dai ta gama idda ba sai ka mai da abarka ba. Rabu da shi.
Dan Allah sauta gaba ɗaya.
To, na san dai kanku a ɗaya ke. Ba sai na tsaya na zauna da ku ina muku wani kashedi ko nasiha ba. Da fatan za ku ƙara haɗa kawunan ku, a kuma da fatan ba za ku bani kunya ba.
Insha Allahu za ka same mu yadda ka san mu. Za ka same mu yadda ka tsammace mu. Ni dai fata na Allah ya baka ikon mana adalci a tsakaninmu.
Na gode da irin jajircewan da ka yi na wajen ganin ka dawo mana da farin cikinmu.
Ba komai. Kin san an ce duk abin da ya tsanani to akwai sauƙi a tattare da shi. Wannan ba wani abu ne ba, halin rayuwa ne. Saboda haka ba wani abu.
Salma. Na'am. Zan kuma neman wani arziki a wurinki. Don Allah ki yafe mu. Abin da ne miki, ni kaina ina tuna ban jin daɗi. Da Allah ki yafa.
Allah sarki Umma. Ai komai ya riga ya wuce. Kar ki damu. Ubangiji Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Sai albarka. Allah ya saukar da ku lafiya.
Abin da kai ne zai bi ka halin nasara ne. Cikar bakin ciki ka saka wa waninka damuwa.